Yan uwa masu girma, muna ma Allah subhanahu wataala godiya. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙa jin tsoro, mu san cewa Allah subhanahu wataala ya halice mu daga rai guda, shine Annabi Adam alayhi salam. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Duk wanda zai yi magana, ya ƙoƙarin kiyaye magana shi ta zamanto magana ta gari, magana cikakkiya, wanda babu shakku a ciki wajen cewa Allah subhanahu wataala ba zai kama shi da laifi ba. Mu san cewa akwai magana cikakkiya, ita ce magana Allah, Qur'ani. Akwai magana cikakkiya, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin Alqur'ani mai girma, mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun yi kowace al'umma albarka da alheri da daraja da matsayi. Yace saboda muna umarni da mai kyau, muna hana mummuna, muna imani da Allah. Wannan shine daraja da kuma matsayi da wani kambe na yabo wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya sa mun yi al'ummomi da yawa daraja, umarni da mai kyau da hana mummuna da imani da Allah. Su Yahudawa da Nasarawa, ahlul kitab, inda sun yi imani to da wannan yahi alheri a gare su, sai dai kai ba su yi imani ba, da yawa daga cikin su masu saban Allah ne, fasikai ne. Yan uwa masu imani, Allah subhanahu wataala na umurtar mu lalle ne mu yi ƙoƙarin ma'ana sada zumunta. Ayoyi na Alƙur'ani sun wuce a ilga, da yawa ne, suna da yawa, mun dan gutsuro wasu daga ciki. Allah subhanahu wataala na umurtar mu mu sada zumunta. Menene zumunta? Duk wanda cikin ku guda ne, da kai da babanka da baban shi da mamman shi da mammakka, duka ƴan uwa ne, tushen su guda ne, kakannin ku ɗaya ne. To waɗannan dole ne ku yi zumunci, dole ne ku riƙa zuwa ziyara, dole ne ku san juna, dole ku riƙa taimaka ma juna. In wani ya shiga cikin wata matsala, to dole kuma ku shiga ciki. Wannan wajibi ne, ba wai abu ba ne na sunna ko in kana so ko kaga dama, a'a, a hukuncin musulunci wajibi ne. In ko baka yi haka ba, to Allah madaukakin sarki zai raba ka da albarkar shi, alherin shi, kuma babu kai babu shiga gidan aljanna. Sada zumunta wajibi ne daga cikin wajibai, ya zama dole, ya zama tilas, bai kamata mu yi sakaki ba a wannan yanayi namu, a wannan rayuwa da kowa yake ta kanshi, nafsi nafsi, kowa yana kulawa da shi da ɗan shi da iyalin shi. Za ka samu mutum uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma matsaloli sun wuce a ilga. To kaga wannan akwai rashin sanin shari'a da kuma ayoyi wanda suke mana magana akan zumunta. Dole ne fa, ko da wani ya ce ni ban na zuwa gidan wane, misali a ce dan uwanka ne, babanninku guda, ko wanka ne ko kananka, ya ce ai ni ban na zuwa gidan wane, to kai dole ka je gidan shi. Haka manzo Allah ya karantar da mu. Wannan shine tarbiyya ta musulunci. Kai ka samu ladan zuwa zumunta, kai ka samu lada na sada abin da Allah ya ce a sada, shi kuma ya yanke zumunta, kuma Allah zai yanke mishi albarka. Kenan yanzu shi ya sa ma Allah, to kakka ce a tunda ya ce baya zawa, ni ma banna zawa. Ko kuma a ka je so ɗaya bai zo ba, ka je so biyu bai je ba, ka zo so uku, sai ka ce kai wane shi babu ruwan shi, ni kullun ni nake zuwa. To kaga shedan yayi aiki akan ka. Ka bari kai ka riƙa zuwa kullum, shi kada ya zo. Zaka samu ladan shi, ka samu ladan umarnin da Allah yayi. A gobe kiyama zaka ga mamaki idan ka ga ladan da Allah zai baka lokacin da ka jure, ka je ka sada zumunta, ka jure ayi zumunci, ayi ƴan uwantaka, musamman wanda za a ce tsatsan ku guda ne, ƴan uwanku guda, daman daga rahim ne. Kenan Allah subhanahu wataala ko kuma Alqur'ani ko harshen Larabci da ya aiki da kalmar rahim, ana nihi da shi ma'aihuwa ne. Kenan ma'aihuwar da ta huddo babanka da baban shi da mamanka da maman shi duk ɗaya ne, wuri ɗaya kuka fito, to ƴan uwan juna kuke. Ko da ko wani rikici ya zo, dole a yi sulhu, a daidaita, a gyara, a zauna lahiya. Allah subhanahu wataala ke ta ku bauta ma Allah shi kada, kada ku shirka. Iyaye a musu biyayya, amma uwaye duk abin da ya dace na ihsani, kyautatawa da kuma jin kai da kuma agazawa da magana mai kyau. Allah subhanahu wataala ya ce hatta wanda yake makusancinka, dan uwanka maraya, shi ma a kyautata mishi, a tausaya mishi, a jikan shi, miskini haka. Akwai makwabci na kusa, akwai makwabci na nesa, gaba ɗaya kowanne in dai muna so mu yi rayuwa, rayuwa kyakkyawa, tsarin tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu yi ƙoƙarin kyautata ma waɗannan iyayenka waɗanda suke yan kusa da kai. Wasu marayu ne, wani miskini ne, wata mace ce wadda take bazawara armala, bata da kowa, wani yaro ne bai da komi. Waɗannan duka gaba ɗaya a sa su a jiki, a tsara su, rayuwa ta yi kyau. Tarbiyya ta musulunci, tsarin addinin musulunci ne. Allah ya ce ka hatta matahi yana cikin tahiya, guzurin shi ya kare ko wata matsala ta same shi, in ka iya ka warware mishi, in ka iya hudda shi daga matsala, ka hudda shi daga matsalan nan. Hatta bawa da yake gidanka mai aikatau, ka ɗauke shi yana aiki, yana wanke wanke, yana abin da zai gyara maka abubuwa na gida, share share, to shi ma wannan Allah ya ce a kyautata mishi, a mishi magana mai kyau, a gaya mishi magana da dada ya ji daɗi. Lalle Allah madaukakin sarki a ƙarshen ayar sai ya ce baya son mutum mai jiji da kai.
Ka ce kamar ni, kai kaiwa, ka ce kamar mu, ku kuma su wane ne? Daga ina kuka zo? Miye asalinku? Asalinka ƙasa ne idan Annabi Adam ne, idan ko babanka ne ya ma zama ƙazamta, mani ne asalinka wanda ya taba ka sai ka wanke. Sai ka ce kamar mu, kamar ni, kamar mu. To kaga daga kalmomi ne na jiji da kai. Shine Allah a ƙarshen ayar sai ya ce Allah baya son mutum mai jiji da kai, mai alfahari, mai daga kai, ya rena kowa, kowa a wayan shi ba komai ba ne, dalilin mulki ko kuɗi ko ilimi. To wannan matsala ce. Ka zamanto bawan Allah mai kaskantar da kai. Duk abin da ya zamanto Allah ya umarni kake yi, to shi ko Allah zai baka lada kuma zai ɗaukaka ka. In ka kaskanta kana nuna cewa kai ba kowa ba ne, to Allah shi zai ɗaga ka subhanahu wataala. A wata ayar sai Allah yake cewa ya ma'aiki, suna tambayan ka me za su ciyar. Mutum yana da kuɗin shi, yana da 'yan wasu abubuwa, yana so ya kyauta ko ya sadaka ko ya ciyarwa. Da aka tambaya sai aka ce daga farko dai a ciyar da abu mai kyau, to uwaye, sai kuma na kusa, iyayenka ka wadatar da su ka ba su, bayan su ƴan uwanka na kusa. Kenan ba daidai ba ne kalma ta Bahaushe da yake cewa gida bai koshi ba a ba daji. Wannan kalma ta yi daidai, dole sai gida ya koshi. Waɗannan haƙƙi ne akan ka, shi kuma wancan na waje ihsani ne, kyautatawa ne. Allah subhanahu wataala ya ce su ma'abuta zumunci ko kuma waɗanda suke tsatsan su guda ko ma'aihuwar su guda, ai shashen su da shashe abu ɗaya ne. Yanzu da kai da wanka da kananka abu ɗaya ne, da yake da kanan wanke da kananka duk abu ɗaya ne, da babanka da babanninsu duk abu ɗaya ne. To kaga kenan miye matsala, miye zai sa a riƙa wani gaba ko kuma ana wani abu wanda bai dace ba, wannan bai zuwa gidan wannan, wancan bata zuwa gidan wancan? Kaga wannan duka wahayi ne na shaidan, kuma Allah subhanahu wataala zai ma masu irin wannan azaba. Allah subhanahu wataala ya ce a wata ayar daban, ku ji tsoron Allah wanda kuke tambaya da shi. Kenan ka ce ba ni wane, dan Allah ka bani wannan abu, dan Allah ina so ka raka ni mu je wuri kaza, dan Allah. To haka kuma akwai kuma al'arham, sai ka ce ya wane, kai dan uwana ne, zo raka ni, kai dan uwana ne, dole ka bani abu kaza, kai dan uwana ne, ka taimaka min, ina cikin matsala. To wannan duka wai Allah yana bamu ma'ana bayani ne, Allah yana nuna mana cewa ƴan uwanmu, ƴan uwanmu wanda muke tare da su, to ya zamanto dole mu so juna, ya zama dole mu agaza ma juna, ya zama dole mu yi zumunci. Ibada ce kuma abu ne na wajibi, ba abu ne na sunna. Ya kuma su imani, kusan cewa duk mutumin da yake so Allah ya faɗaɗa mishi arzikin, ya kuma su imani, kusan cewa duk mutumin da yake so Allah ya faɗaɗa mishi arzikin shi, Allah ya sa rayuwar shi ta yi albarka, yayi tsawon kwana, to ka sada zumunta. Sada zumunta tana daga cikin abin da take sa Allah ya sa mutum zai shekara 20, zai shekara 40, to he zamanto mai bala'in sada zumunta, kullum yana zuwa yana zawwa, to za a ƙara mishi, zai iya yin 80, zai iya yin 100, kuma ga albarka ta rayuwa, kuma ga arziki. Ya kai ma wannan ziyara, ya dan bashi abin da ya kari, ya kai ma wancan ziyara dan uwan shi, ya dan bashi abin da ya kari, to Allah zai haɓaka arzikin shi. Wanda kuma magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin da Anas sahabi na manzon Allah ya rawaito shi, manzon Allah ya ce duk mai so a faɗaɗa mishi arzikin shi kuma ya zamanto a ƙara mishi rayuwar shi, ko ta yi tsawo ko ta yi albarka, to ya sada zumunta. Ashe kaga daga cikin sababin ƙarin arziki shine sada zumunta, daga cikin sababin samun rayuwa mai albarka, rayuwa mai tsawo, to ya zamanto kana sada zumunta. Aisha radiyallahu ta'ala anha, mata ta ma'aiki, tsiran Allah da mutum da tabbata gare shi, manzo Allah ya ce mata, ya Aisha, duk mutumin da aka bashi tausayi ko kuma mutumin da aka bashi sanyin hali, bai da kaushi, ba wani kirize ba ne, bai da hushi, bai da wani abu na irin na zalunci, to wannan mutumin kamar an bashi alherin duniya da lahira. Sai kuma ya ce mata da sada zumunta da kuma halaye masu kyau da kuma kyautata ma makwabci, ya ce to su kuma wannan suna ƙara ma mutum shekara a nan duniya. Imam Ahmad ya rawaito da wannan hadisi. Shekarunka za su ƙaru kuma shekarun za su zama to mai albarka. Yanzu kaga mutumin da shekarun suka yi albarka, shekarar shi 20 ya mutu, inda za a samu wani mai shekara 60 ko wani mai shekara 80, amma dai a rayuwar shi, a kundin shi na rubutu na aikin kirki, babu wani kayan kirki sai fasadi, sai saban Allah, sai cin haram. Kaga kenan wannan mai shekara 20 ya hi shi, ya wuce shi. Yan masu girma, kusan cewa sada zumunta tana daga cikin manyan manyan abubuwa na farko na musulunci wanda manzo Allah ya kirawo lokacin da manzo Allah, Allah ya aiko shi, tsira Allah da amsa tabbata gare shi. Daga cikin abin da yake kira a sada zumunta, a bar yanke zumunta. Abdullahi bin Salam yake cewa muna Madina lokacin da manzo Allah ya zo Madina sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina ganin huskar shi, na gane cewa wannan mutumin bai huskan mai ƙarya ba ne, kenan bai magana, bai kama da mutumin da zai huɗu magana wanda ba haka ba. Yace farkon abin da na ji a gare shi yake cewa ya jama'a, ku yada sallama. Yana tana so a so juna, wanda ka sani da wanda baka sani ba, duk wanda ka gan shi inda dan uwa musulmi ne, assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullah, kullun ana ta gaisuwa. Yanzu da za ka ga wani a cikin duhu kana ta tsoro, inda zai ce ma assalamu alaikum, kawai sai ka ji wani sanyi ya zo maka, ashe mutumin kirki ne, kuma magana ta sallama aminci ne da lumana. Yace kuma ku ciyar da abinci, idan mutum ya sadaka na abinci. Yace kuma ku sada zumunta.
Ku riƙa yin sallah da dare lokacin da mutane suke barci, za ku shiga aljanna, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan sada zumunta ba ƙaramin abu ba ne. Ciyar da abinci, yin sallah da dare. Manzo sallallahu alaihi wasallama kenan daga cikin manyan manyan abubuwan da yake kira, haka yake ma'ana yi mana bayani, yi mana wa'azi, sa hanya akan cewa lalle sada zumunta ba ƙaramin abu ba ne, bai kamata mu yi wasa ba. Ya kuma masu imani, kusan cewa sada zumunta tana daga cikin manyan manyan aiki, kuma tana daga cikin alamar imani da Allah da ranar gobe. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa lalle ne su waɗanda suke tsatsan su guda, shashen su zuwa shashe a daidai suke. Kuma mu san cewa sada zumunta tana daga cikin abin da za ta ƙara ma mutum arzikin shi da shekarun shi. To amma kuma akwai azaba Allah, shine duk mutumin da ya yanke zumunta, to Allah zai yanke mishi albarka, Allah zai yanke rayuwar shi, zai iya mutuwa lokacin shi bai yi ba, kuma arzikin shi zai karewa lokacin bai yi ba. Wannan shi ma hadisi ne na Abi Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da Allah ya halittu, aka yi abubuwa gidan aljanna da komi da komi da bayu da wanda za a yi da sakamako, to shine sai zumunta suke cewa, yau Allah, wannan abubuwa ne wanda suka maka da'a, wanda suka nemi neman tsari, to Allah, menene hukunci na ne? Sada zumunta take magana ga Allah subhanahu wataala. To shine sai Allah ya ce ma sada zumunta, ke azabar da zan ma wanda ya ki sada ki, zan yanke shi, zan yanke mishi albarka, kenan zan yanke mishi rayuwa. Kenan misali inda zaka yi shekaru ma barkatai, sai zamanto kai baka sada zumunta, a zamana kawai kake, to wannan rayuwa taka za ta lalace, rayuwarka za ta zamanto mai yankakken albarka. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sai manzo Allah ya ce idan kuna so, ai abin a zahiri yake, ku karanta wada Allah subhanahu wataala da yake cewa yanzu so kuke ku juya baya game da Allah da manzon shi, ba ku abin umarnin Allah da manzon Allah, ku je kuna sabo a cikin ƙasa, kuma ku yanke zumunta. Kenan yanke zumunta yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda Allah subhanahu wataala baya ma bawa gafara. Saboda haka tsoratarwa ce babba. Duk mai imani yayi ƙoƙarin kare kanshi, yayi ƙoƙarin yin wani kuzari na musamman akan cewa lalle tabbas ya zamanto daga cikin masu sada zumunta. Akwai wahayika, wahayi na shaidan daban-daban, zai riƙa ce ma kowa ne kana zuwa bai zawwa, ko kuma wane mai kuɗi ne, ka in je gidan shi ya ce kuɗin shi nake nema, ko kuma wane in naje gidan shi dole sai na bashi, in ban bashi ba, abubuwa dai duka wannan wahayin shaidan ne. Duk shaidan ne yake sa wannan. In kana da ka ba da, an babu babu, amma an ce maka mai kwaɗai ne kai, amma an ce maka mai wane ne kai, dai ka san ibada ce kake, kai ka san bauta Allah ce kake, shine sada zumunta. Allah subhanahu wataala samu daga cikin masu sada zumunta, Allah samu daga cikin masu bin dokokin shi, Allah ya sa mu hi ƙarfin shaidani. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Muna tawassuli ga Allah subhanahu wataala da ayyukan mu kyawawa. Wanda ba su da lahiya daga cikin mu, Allah subhanahu wataala ya ba su lahiya. Wanda ba su da lahiya, Allah ya ba su lahiya, kuma Allah ya sa kafara ce ta zunuban su. Waɗanda suka riga mu gida gaskiya, iyaye da saura, Allah subhanahu wataala ya haska kabarin su, Allah ya musu gafara, Allah ya musu gafara. Allah subhanahu wataala mu kuma ya cika mu da imani. Kasan mu ta Nijar, muna roƙo wajen Allah madaukakin sarki ya kare ta da kariyar shi. Allah ya kare mu da wani bala'i ko ta musiba. Duk wanda yake nuhata mu da wani sharri da kasan mu, Allah subhanahu wataala ya kare mu da sauran ƙasashen musulmi. Allah subhanahu wataala ya sada mu da alherin shi. Shugabanninmu muna musu kyakkyawan fata akan cewa Allah subhanahu wataala ya ba su wani nazari da fasaha wanda za su kawo zaman lahiya da kuma rayuwa daddada da kuma izinin Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya kare mana imanin mu, Allah ya kare sojojin mu wanda suke kan iyaka. Allah subhanahu wataala ya kare iyakokin mu da sauran iyakoki na ƙasashen musulmi. Qumu ila salati warhamukumullah.